بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To jama'ar musulmi, wa'azi ya yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cikin hadisansa masu albarka, za a sami yawan makaranta da ƙarancin malamai. Yawan makaranta da ƙarancin malamai. To lokaci in ma bai zo ba yana dab da zuwa, ko kuma ya zo a wani gurin bai ƙaraso wani wajen ba. Mafi yawan makaranta yanzu yaro ƙarami, yarinya ƙanƙanuwa ta haddace Alƙur'ani. Yaro ƙarami bai kai shekara 20 ba zai rubuta Alƙur'ani, wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a samu irin wannan ba. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, kafin a haɗa Alƙur'anin nan sai da aka sha wahala. Manzo Allah ya kira duniya ta amsa, babu talabijin, babu radiyo, babu jarida, ba 'yan jaridu, ba intanet, ba wane ne wane ne. Ya kira duniya kudu da arewa, gabas da yamma, ko'ina duniya ta amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya haɗa shi da haƙuri. Manzo Allah mai haƙuri ne, ya yi haƙuri wajen isar da aiken Allah. Babu irin wulaƙanci da baƙar magana da tozartawa da ba a yi masa ba. Amma kullum harshen manzon Allah, Allah ka shirye su, ba su sani ba ne. Allah ka shirye su, da sun sani da sun yi imani. To masu wa'azi na yanzu faɗa, mai wa'azi yana faɗa, mai wa'azi yana harbin iska, mai wa'azi yana habaici, wani mai wa'azin ma yana zagi. Ƙarewa ma wani mai wa'azin ya mai da kai ma ɗan wuta tun ba a je lahirar ba, shi kuma ya mai da kansa shi ɗan aljanna ne. Wani mai wa'azin ya mai da kai ma kafiri, kana sallar amma kai kafiri ne, kana azumin amma kai kafiri ne, kuma da sunan musulunci. Wani mai wa'azin ya mai da kai mushiriki mai bautar wuta, amma kana la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, amma a gurinsa kai kafiri ne, gurin almajiransa ma kai mushiriki ne. Uwa musulmi, bari mu waye adam tafiya. Wani sahabi ya tambayi Annabi Muhammad ya ce, ya Rasulullahi, yanzu muna yaƙi, wani kafiri sai ya ɗaga takobi sai ya sare min hannu, jini na zuba misali, sai laɓe a bayan wata bishiya, sai ni kuma ne kansa, sai ya ce la ilaha illallah, ya Rasulullahi, sai na kashe shi. Annabi ya ce, a bayan ya ce la ilaha illallah in ka kashe shi? Ya ce, ya Rasulullahi, ya fa yanke min hannu. Annabi ya ce, idan har ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, sunansa ya koma wajenka kafin ka kashe shi, sunansa ya dawo gurinka bayan ka kashe shi. Wato shi ya zama mumini, kai kuma ka koma kafiri. Wannan annabi ne yake gaya sahabinsa, ka kashe wanda ya ce la ilaha illallahu, to ai an yi canji, kai ka koma shi, shi ya koma kai. To wa'azin yanzu ya shiga wani sabon salo, kowa so yake a san shi. Malamai magabata Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kamar nan da birnin Kano da ake zuwa ɗaukar karatu, kuma 'ya'yan malamai iyaye suna tura su ɗaukar karatu garuruwa.
Allah shi malam ɗan Killori. Da yawa malamai na nan suna tura 'ya'yansu zuwa Maiduguri ɗan karatun Alƙur'ani. Allah shi kan Sha Abul Fatai rahmatullahi alaihi, girma da yake gani na malaman nan da girman da yake samu na almajirai. Allah ja kwanan Sheikh Ibrahim Sale. Wannan Madabo da muke gani da Malladan, gidan Sheikh Malam Atiku, gidan Malam Abdullahi Salga, gidan Malam Majiyo Baƙin Ruwa, Zawiya, gidan Malam Adahama. Taho kafin ga taho gidan mai hula, Malam na Makwarari, Malam na Tudun Nufawa, Malam na Kabara, Zangon Bare Bari wajen Malam Tijjani Dan Usman. Malamai na Alƙur'ani irin su Gwani Ɗan Zarga, irin su Malam Ashiru Shu'aibu, irin su Malam Salu Ɗan Ruwan Tsa, irin su Malam Isa na Ƙofar Mata. Kai ga su nan, sai ka ɗau carbi mai dubu kai ta ƙirgawa. Wannan malami ya ce da ɗansa, je ka wajen malam wani ka koyo karatun fiƙihu, malamin fiƙihu ne. Kai wani, tafi wajen wannan malamin lugga ne. Tafi wajen wani malam wani, malamin hadisi ne. Tafi wajen malam wani, malamin tafsiri ne. Tafi wajen malam wani, malamin kaza ne. Haka babu rena malaman, sai ganin girma. Yanzu mutum karatu zai kankani, duk sai ya zage malaman anguwar. Kuma alhamdulillahi, yan uwa masallata, mu yi tunani da kyau. Akwai malamin da yake haifar jahili, ubansa malami ne, shi ya ƙi yin karatun. Akwai kuma jahilin da yake haifar malami, mahaifinsa jahili, Allahu akbar, ƙila ma a jahilcin ya mutu, Ahalarin nan shafi ɗaya biyu ba zai iya ba. Yau ɗansa ya zama babban malami. Shi kansa malamin ɗan yana tuna irin rayuwar da ubansa ya yi da uwarsa. Domin yanzu da yawa abin da malami wani zai fito ya karantar da al'umma, mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba za su iya ba, sun mutu ma ba su iya ba. To irin wannan sai a yi shiru, a bar wa Allah aikinsa. Akwai malami da zai kuma haifi malami. Idan na faɗi wani abu haka zai baka ban sha'awa, yadda almajirai suke yanzu da malamai, ‘ya'yan malamai har su fara karantarwa a zauren iyayensu. Malami ya haifi malami. Wani kuma ɗan ya ƙi karatun, ya ba zama duniya, ya shiga duniya, ba ruwansa ma da malantar. Har idan ya yi wani ɓarna sai a ce, "Oh, ɗan malam, ka ƙi halin malam, rago da abin kare, ɗan malam, birgi-birgi sallar kura." Yana dariya saboda ya zama jahilin, ubansa kuma malami. Wani kuma jahili ne amma ya haifi malami. To ‘yan uwa masallata, wa'azi yanzu ya canza salo ƙwarai, hatta kai wani mai wa'azin ya san ɗan aljanna, zai ce wani ɗan aljanna ne, wani kuma ɗan wuta ne. Kai kuma ba wahayi Allah yake maka ba, kai ba manzo ba, kawai don ka birge ko don ka ɓata mutum rai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri, kai koyi irin na manzon Allah. An jefa annabi, an zage shi, an gaya man bakar magana, an ce mawaƙi ne, an ce ƙur'anin ma bokanci ne, an ce sihiri ne, duk ya yi haƙuri. Kai ba za ka yi haƙuri ba? In ka sani, ka yi haƙuri da wanda bai sani ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna? Da wanda ya sani da wanda bai sani ba sa zama daidai? Kuma sun Allah na cewa wa fawqa kulli dhi ilmun alimun. Duk inda aka samu wani mai karatu, akwai sama da shi. Kai ma da haka kake, jahili ne kai, Allah ya sa yau ka zama almajiri.
Daga baya ka zama malami. To ‘yan uwa masallata, gari ya waye yanzu a musulmi a juna ake faɗa, ko dai musulmi da mumini, ko musulmi da musulmi, ko mumini da musulmi, ko musulmi da jahili. Yanzu da dama wasu bayan Allah, duk da ba yanzu suke ba, su sun ce Alƙur'ani sak, Alƙur'ani kawai, ba hadisi. To tun da ma har ya yarda Alƙur'anin zancen Allah ne, kai kuma ka yarda Alƙur'ani da hadisi, to ba gaba za a yi ba, ba faɗa za a yi ba, ba zage-zage za a yi ba. A'a, ka je ku samu guri ku zauna, ba a radiyo ba, ba a talabijin ba, ba a wayar hannu ba, ka zage shi zage. A'a, ba a zagi a addini, ba a habaici da cin mutunci a addini. Udu ila sabila rabbika bil hikimati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa ga addinin Allah da wa'azi da sanyi da taushi, wanda bai gane ba har Allah ya sa ya gane. Mace in za ta yi girki haƙuri take, kai sai dai a dafa ka ci, baka san yadda take ba. Ta ɗora tukunya, ta sa mai, ta san lokacin soyuwar man, ƙila ma ta sa albasa alama, ta kawo wani abu ta sa, ta ɗebo ruwa ta maka, ta haɗa shi da mai, ta ɗauko daddawa ko kuka ko kuɓewa ko nama ko wani abu, ta san daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Amma ba a ɗauko mai da magi da daddawa da kuka da kuɓewa da tattasai da tumatiri a maka a cikin tukunya gaba ɗaya a hura wuta. A'a, kowanne a hankali yake tafiya. Ko mota ce in ba automatic ba, ka sa giya ɗaya ta tafi a guje, sai ka da ita biyu, ka ji daɗin tafiya sai ta koma uku, ka ji daɗin tafiya sai ta koma huɗu, sai ka saki. Haka wa'azin addinin musulunci, wato ilimin daban, iya ka isar da saƙon musuluncin kuma daban, sai ka koya. Gashi ka iya karatun ƙur'ani, ka iya hadisi, ka iya kaza, ka iya kaza, to amma ka koyi yadda za ka isar da saƙon mutanen da kake gaya wa ƙwaƙwalwarsu ta ɗauka. Akwai wa'azin da ba na talabijin ba ne, ba na radiyo ba ne, wa'azi ne na makarantar zaure. Malami zai ja ya fassara ma, ko ka ja ya fassara ma, ka tsaya ka yi dim, ya ce baka gane ba, ya ce algata malam ban gane ba, sai masa bayani. Ka gane? Eh algata na gane kaza, amma ɗayan ban gane ba. Kaga a radiyo talabijin ba zai iya maka wannan tambaya ba. Akwai mazhaba ta Imamu Malik wadda akan ta muke, akwai ta Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, duk malamai ne. Wannan fahimtarsa kaza, wannan fahimtarsa kaza, ba jahilai ba ne, ba abokan faɗa ba ne, ba sa faɗa. Manzo Allah ya ce kaza nan, ai lokacin da ya ce abu kaza ne ya faru, annabi ya ce, a annabi ya ce kaza nan, a lokacin da annabi ya faɗa abu kaza ne ya faru, annabi ya ce, ai aya ta alƙur'ani kaza. To sai a zauna masu alƙur'ani da hadisi da mai ƙur'ani sak, sai ku zauna a cikin masallaci ko a makaranta. Idan akwai wasu 'yan uwa almajirai mabiya su zauna, to me yasa ka ce ƙur'ani kawai ba hadisi? A'a, abu kaza da kaza da kaza da kaza ne ya ce. A'a, ai ba haka ba ne, ai ga kaza. To haka ne, eh haka ne. To kai kuma me yasa ka ce hadisi kaza? Ce eh to ni annabi aka yi wa ƙarya, ni ma annabi nake karewa, na ce babu hadisin, an wa annabi ƙarya. A'a, ai ba ai wa annabi ƙarya ba, ai kaza ne ya zama kaza, ai kaza ne ya zama kaza. Ah, Wannan shine magana karatu, 'yan uwa musulmi. Ba a na ji yanzu har zagi ake, har da ashar, har da baƙaƙen maganganun da ba su dace ba. 'Yan uwa, Allah ji malam mai Ahalari, duk da shi ma yanzu an ce shirme yayi ya tafi, na ji da kunne na. Allah ji malam mai Izziya da Risala, Muktasar da Askari, waɗannan malamai sun wa addinin Musulunci to tsaya. Mai Ahalari da mai Izziya da mai Risala da mai Askari ma, a'a, aka taɓa Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, aka taɓa Sayyidina Abubakar. Ku fa ɗauka fa jama'a, an fa yi hawa gangara fa ake yanzu. Duniya ta cika, ta cika, bindiga za ta yi, kowa ma isan na yi. Yanzu mai zagin Sayyidina Abubakar, ka zaunar da shi. Wani, eh, na ji kana zai, eh, ai bai kyauta ba ne Abubakar, Abubakar bai kyauta ba. A'a, zaya. Abubakar shi ya fara ba da gaskiya da Annabi Muhammadu a birnin Makka. Kana ji? Ya ce eh. Kuma ya ba Annabi yarsa, a lokacin sunanta Aisha, ‘yar Abubakar. Ta koma Aisha ‘yar Abubakar, matar Annabi Muhammadu. Sannan aka Allah ya sa mata tambari. Soja na da aninai a nan, haka 'yan sanda, haka kastam, haka immigration. Sai Aisha ta koma radiyallahu ta'ala anha. Ka yadda an yi haka? Sai Aisha ta Allah sai kai ta matsayin ummil muminina wa azwajuhu ummahatikum, matan manzan Allah iyayenku ne. Kana ji na? Shi ina ji. Me sai a sai da Aisha ta yi maka? Ka fi Annabi sanin Aisha radiyallahu ta'ala anha? Kana jin Allah zai bar Annabi da ƙazanta a ɗakinsa? Yanzu kai babanka da yake auren mahaifiyarka, ka yadda babaka ƙazama ce? Zai ce a'a. Ka yadda babanka ya zauna da ƙazama? Zai ce a'a. To Aisha ta fi mahaifiyarka. Sayyidina Abubakar, ka yadda sun yi ƙaura shi da Annabi zuwa Madina? Ce eh. Ka yadda a ƙasa suka tafi zuwa Madina, kwana 8 suna kan hanya? Daga Kano zuwa Madina yanzu awa 5 a jirgin sama an je. Wanda ya raka ka ya tafi kasuwa, bai tashi daga kasuwa ba kana Madina, haka bugo masa waya mun sauka. Annabi kwana 8, ba abinci irin na yanzu, ba abin sha irin na yanzu, ana tafiya ana ɓuya ana tsoro. Kai kana tafiya ga abinci, ga ban ɗaki, ga iya kwandishan, ga gurin bacci, ga abin da za ka kirawo a kawo maka ruwa ko ti ko wani abu a sama. Annabi na tafiya da zafin rana da sanyi da ƙura da iska, da Abubakar suka tafi, shi ne abokinsa. Abubakar ɗin nan har da suka ɓuya a wani kogo, ya dinga toshe ƙofar kogo kar wani abu fito ya cuci manzon Allah. Suna tafiya ya wuce gaban Annabi, ya dawo dama, ya dawo hagun, ya dawo bayan manzon Allah. Annabi da ce, Abubakar, wani wace irin tafiya kake? Ya ce, ya Rasulullahi, ko wani abin cuta zai bullo ya cuce ni kan ya cuce ka. Suka taho Madina. Madinan nan inda Annabi yake kwance, Aisha matar Annabi Muhammadu, wannan Aisha da wani yake zagi, yake gaya mata bakar magana, ka zaunar da shi. Annabi ta rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina cikin halin ciwon barin rai, wato zai wafati ya koma ga Allah. Sayyidina Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar dan uwanta ya shigo da asuwaki a hannunsa ina gogawa, ta ga Annabi na kallon asuwakin.
Ya Rasulullahi, kana son aswakin ne? Ya daga kansa ya nuna. Ta karɓa, ta goga, ta sa a bakinta, ta mai da aswakin ya yi laushi, ya yi laushi, ya yi laushi, ta goga a bakin manzon Allah. Har tana cewa Allah bai karɓi ran annabi ba sai da yawun baki na game da yawun bakin manzon Allah. Manzon Allah ya bar duniya a kan ƙirjin Asaida Aisha. Duk duniya ta yarda da wannan. Kuma an yi masa kabari a ɗakinta a nan Madina, ɗakinta ne. Kai kana nan ƙauye ba gidajen banza kana zaginta, ina ruwanka da ita? Me ta yi maka? Me laifinta? Ka fi annabi saninta? Ya zauna da ita, ta yi masa ta gaba. Mutum ya zo ka sa kaya kana zaginta, kana gaya mata bakar magana, kana gaya mahaifinta bakar magana, abokin manzon Allah, tare suka tafi Madina. Kai lokacin da annabin yake kira zuwa ga Allah kana ina? Kana ina? Me ma ka sani? Wa ya kawo maka addinin? Bayan annabin ya bar duniya, suwa suka kawo maka addinin? To a zauna, ya ka gani ma har na fusata, ina nema in yi fushi, ina cewa ayi haƙuri, kuma ni ma ina nema to ayi haƙuri, ayi haƙuri. To wanda duk zai gaya wa Aisha bakar magana da Sayyidina Abubakar mahaifinta, zaunar da shi. Na ji an yi maganar Zamzam kwanan nan, kuma wanda yake maganar Zamzam ɗin yana cewa ba wasali, ba kaza, ba kaza. In ya kama larabci kana ji, ka san ba za ka kira shi ka ce majahili ba. Kai da ka san Zamzam ɗin da alhairin Zamzam, zaunar da shi ku zauna tare, ba a faɗa ba, alo alo, kai ne kake cewa Zamzam kaza, to kai ka ma isa jahil. A ba haka ake karatu ba. In ya ɓata Zamzam, kai ka gyara Zamzam. Ku zauna ya gaya maka dalilin ɓata Zamzam, kai ka gaya ma dalilin gyara Zamzam, sai ku fahimci juna. Ya ce Lailatul Qadari can aka yi ta zamanin annabi, lokacin an sauka da Ƙur'ani, babu ita yanzu. Sai ka zaunar da shi, yaya ka ce Lailatul Qadari? Ce eh, kaza da kaza, ƙarya aka yi wa annabi. Ce a'a, ba yi masa ƙarya ba, gaskiya aka yi wa annabi. Ai Lailatul Qadarin nan ai kaza ce, ai kaza ce, ai kaza ce, ai kaza ce. Ba zama ɗaya za ku yi ba, a'a, in kwan biyu ku sake zama, in an kwan biyu ku sake zama, har kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗe ƙirjin wanda ya so. Da aka zo za a haɗa Alƙur'ani, manzo Allah ya bar duniya, ana gudun kada ayoyin nan, surorin nan su ɓace gurin wasu, su fada hannun waɗansu. Aka ce a zo a rubuta Alƙur'ani. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa ba su ma yadda a rubuta Ƙur'anin ba, sai da Allah ya buɗe ƙirjin ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah, ya buɗe ƙirjin ɗaya daga abokansa shi ma, aka ce a rubuta Ƙur'anin nan saboda masu zuwa nan gaba. A karɓo wannan su aya, a karɓo wannan aya, wannan sura wajen matar manzon Allah, a wajen wani da ya haddace kaza, wannan da ya haddace kaza. Yau wanda aka haɗa don aka wahala da yau gashi yarinya mai talla goro ta haddace shi. Falala ce daga Allah. To yan uwa, na kawo wannan ina so in kira yan uwa. Ɗariƙa an riga an yi gaba tintini, ta tafi, ba mai kashe ta. Kamar yadda mai izala ma ba za ka iya kashe izala ba, haka ɗariƙa ba za ta mutu ba. Sai dai wasu alamun lazina zalamu ayyamun ƙalamin yanqalibuna. Abin da nake fata yan uwa, ga Allah zage-zage a wayar hannu, waɗanda ba musulmi ba suna jin mu. Farkon buɗe shafi da muka yi, mugun shafi da ya zame mana bala'i, wanda suka fara cewa iyayen manzan Allah sun ce Kirista kafiri, ba Yahude kafiri, ba maguje kafiri, suka kira iyayen annabi kafirai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Mahaifin manzan Allah, annabi na ciki ya rasu, bai kira shi zuwa ga addini ba, bai ma gan shi ba, bai ga aiken da Allah yi wa manzan Allah ba. Mahaifiyar manzan Allah a sai da Aminatu bata ta ga ɗanta shekara 6, Allah ya karɓi ranta.
Manzo Allah bai kira ta zuwa ga addinin musulunci ba, ba ta sani ba ma, ba ta san ma matsayinsa ba. Allah ya karɓi ranta. Menene laifinta? Me laifinta? Kuma aiwa annabi kara, aiwa annabi kara. Akwai wani mai shirin fim, wani ɗan wasan kwaikwayo da mahaifi a nan gidan ba shekara ko ɗaya ko biyu ne na yi shiri a kansa. Mahaifinsa ya mutu, ba a san ma mahaifinsa Kirista ba ne. Ɗan wasan kwaikwayo ne kuma yana da girma a gurin mutane, suna girmama shi. Sai daga baya za a ce Allah ya ji kansa, ce ai Kirista ne ba musulmi ba ne. To ai kaga meye naka na ka ɓata ubansa dan yana Kirista, shi yana musulmi, kuna tare da shi. Na yi shiri a nan gidan na rabin awa. Allah yana fidda mai rai daga matacce, ya fidda matacce daga mai rai, ya fitar da lokaci ya yi dai. Za mu haɗu mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.